Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Kuna iya zama.
Ranke daɗe. Muna miki barka da zuwa. Tare da ranke daɗe Hajiya Sara da PA da kuma mai girma MD.
Muna godiya, sarkin yaƙi.
Salamu alaikum.
Malam Ali Ibrahim Baɗayaji. Me ya kawo ka nan?
Na rako Umar Hashim ne.
Za ka iya komawa. Saboda nan taro ne za a yi na waɗanda suke da ofis. Kai kuma baka da ofis. Malali, ya haƙuri, jira na a waje. Kai kuma za ka iya zuwa ka zauna akan kujerar tuhuma, Malam Umar Hashim.
Sannan ki, Karima.
Umar fa?
Sun shiga meeting ne. Ina za ki je?
Zan je gurin shi ne.
Kada ki kuskura, za su yi miki wulakanci. Ni ma saboda bani da ofis suka ce na fita waje.
Zan je ko da za su kore ni.
Dan Allah ki fahimce ni. Ki bi doka.
Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'aikata.
Amma alaikum salam.
Tare da iyayen gida na Hajiya Sara da kuma Hajiya Nafisa. Sanin kanku ne mun taru a nan domin alƙalanci game da rushe sosai na wannan ma'aikata. Saboda haka kowa ya sani a cikinku tsarin wannan babban ma'aikata ya sha bamban da sauran kowanne ma'aikatu. Don haka bayan mai girma Matawalle ya kafa ta, sai kuma ya tokare ta da ƙa'idoji da dokoki masu yawa. Bin ƙa'idoji da kuma bin doka ya zama wajibi a cikin wannan ma'aikata. Malam Umar Hashim, ka yi ƙoƙari na zuwa da wani tsari na rushe asusai. To amma sai dai haƙanka bai cimma ruwa ba. Sama da kaso 2 na masu ofisoshi a da sun yarda da tsarin, amma kuma yanzu sun ce ba su yarda ba. Ba sa goyon bayan ka, saboda haka a yanzu kuma a yau ya kamata a rushe wannan tsarin naka. Wajibi ne a rushe wannan tsarin naka, wanda a da babban ofis ya sa maka hannu. Sai kuma abu na biyu, Umar Hashim, ka karya doka a ranar da ka tara ƙananan ma'aikata a bakin ofis ɗinka.
To amma ya yi haka ne domin ya faɗakar da su abin da ya shafi addini.
Waye wannan a cikinku yake faɗar wannan maganar?
Ranke daɗe, ba na faɗi haka ba ne da wata manufa. Na faɗi haƙiƙanin gaskiyar abin da ya sa ya tara taron ne.
Dan fara rufe mana baki. Gaba ɗayan mu nan da muke cikin ofis ɗin nan, waye arne? Idan kuma akwai wanda baya yin sallah a cikin mu, ka fito ka nuna mana shi. Don haka daga yau, duk lokacin da kaga an ƙara yin zama irin wannan, kada ka ƙara sa mana baki.
Babu hukunci akan wanda ya magana irin tasa ne?
Akwai, ranke daɗe, amma sai ya maimaita sau biyu.
Don Allah ka ƙara magana, ka ji ko? Menene hukuncin karya dokar da Umar Hashim ne?
Ai an ce yayi taron faɗakarwa ne akan abin da ya shafi addini.
MD, ba wannan aka tambaye ka ba.
Akwai hukunci ga duk wani wanda ya tara ma'aikata a ƙarƙashinsa, wanda kuma ma'aikatan ba su shafi ofis ɗinsa ba. Hukuncin shine mutum ba zai ƙara shiga ofis ɗinsa ba har sai bayan sati 2. Idan kuma mara ofis ne, ba zai ƙara shigowa cikin wannan ma'aikatar ba, dole sai bayan sati 1. Sannan kuma doka ta ba da dama kwaɓa duk wani wanda yake mukami wanda har aka samu cewa kaso 2 na ofisoshi ba sa tare da shi. Ina so in tambaye ku, menene ra'ayinku game da kujerar da Umar Hashim yake zaune a kai?
A cire shi. A cire shi.
Jibril.
Ya isa haka.
Me hakan yake nuna? Me kake nufi? Ba ka so a cire shi ne?
Ranki ya daɗe, yin hakan zai iya shigar da ke cikin ruɗani. Kuma abin da ya sa na faɗi haka, a tsarin doka ba za a iya cire Umar Hashim ba. Sai an ba shi dama yi magana da masu ofisoshi. Idan ya iya gamsar da su shi kenan. Idan kuma bai iya gamsar da su ba, minti 10 ne kacal kawai sai a cire shi. Wannan yana cikin doka.
A matsayina na ma'aikaciya a cikin wannan ma'aikatar, ba komai ba ne yasa na raba muku takardun cewa mu tare da ku a nan gurin yanzu ba. Sai dan na gaya muku cewa akwai aiki a gabanmu wanda kuma yake jan aiki.
To amma kin san cewa doka ce ma'aikaci ya tara ma'aikata a wannan kamfanin domin ya tattauna da su ko?
Da alama biki bibi dokar ba. Dokar tana magana ne akan tara ma'aikatan waɗanda ba ƙarƙashin ofisoshinka suke ba. Mu kuma nan ƙananan ma'aikata ne.
Ci gaba da bayanin ki, ai ta fahimci abin da kike nufi.
Ni na kasa gane inda al'amuran wannan ma'aikatar suka sa gaba. A kullum na sama su suke ƙara yin sama. Mu kuma da muke ƙasa, ƙara ƙasa muke yi.
To ai haka tsarin shugabancin ma'aikatan nan yake, don haka ba yadda muka iya.
Dakata. To amma yana so ki sani, wannan matsalar ba daga sama ba ne ba kaɗai. Har da muwa ma'aikata na ƙasa muna da tamu matsalar.
To menene laifinmu bayan mu ma mabiya ne, sai yanda aka yi da mu za haka za mu kasance.
Alhamdulillahi, an zo gurin. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun.
Kullum abin da muke faɗa kenan. Amma mu sani, samun shugabanni adalai yana samo asali ne daga mabiya masu bin dokoki da kuma ƙa'idoji. Muddin za mu dinga saba ƙa'ida, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Allah ya gaya mana cewa Allah baya taɓa canjawa, sai dai idan mu mutane mun canja.
To Malam Ali, mu kuma meye laifinmu?
Na farko, ba ma son kawunan mu. Bakin ciki da hassada ya mana katutu a cikin zuciyarmu. Babu wanda yake son ya ga ɗan uwansa ya samu ci gaba. Iyaye ba sa jin kan ƴaƴansu, yayin da ƴaƴan ba sa yi biyayya ga iyaye. Masu arziki ba sa taimaka talakawa. Kai ba sa son su yi mu'amala da su ma saboda kar su san halin da suke ciki.
Kuma duk wanda kuka ji yana cewa zai yi abin kirki, bai samu dama ba ne. Yanzu a nan, inda za a ce a bani miliyan 100 maraba, da ƙyar wani zai samu 20,000 ko 15 a ciki. Saboda san zuciyarmu, mata ba sa bin mazajensu, su kuma mazajen ba sa iya biyan haƙƙin matansu. Mu da kanmu da kanmu muke rusa kanmu. Da za a ce a cikin ma'aikatan nan a ƙara wani matsayi wanda yake cikinmu, to kuma da a cikinmu za a samu wanda zai kai sunansa gurin boka ya ce a nakasa shi. Haka wannan matsalar take faruwa a cikin kasuwanninmu da kuma sauran guraren neman abincinmu.
Suwaye suke wa kishiyoyinsu asiri? A ina ne ake zub da jini domin neman kujerar mulki? A A ina ne a gidajen rediyo zaka ji ɗan siyasa yana ɓata ɗan uwansa ɗan siyasa? Wane ne zai iya bani wannan amsar?
Ba shi amsa.
A jinsinmu ne da kuma jihohinmu wanda muke takama da cewa mu musulmai ne. Mun rushe haɗin kan da Allah ya ce musulmi ya wa ɗan uwansa musulmi. To wanda ya bar faɗin Allah da manzon Allah, waye kuma yake sa ran cewa wani zai kawo masa ɗauki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar, mahaifina kuma sunan shi Hashim. Kakana kuma sunansa Muhammad. Ni mutumin Kano ne, kuma a cikin birni aka haife ni. Abin da aka gada a gidanmu shine koyarwa ta karatun addini da kuma kasuwanci. Yawan ɗalibai ya sa mahaifina ya tashi daga cikin birni ya yi nesa da shi. Hakan ya sa idan an kira ɗan karkara ba a yi laifi ba. Amma ni ba a gina jikina da wainar ƙwai ba ko kifin gwangwani ba. Da gaskiya da amana mahaifina da mahaifiyata suka rene ni. Kuma wannan hannun bai taɓa roƙo a gaban wani mutum ba. Idan zan yi roƙo, ɗaga hannuna nake yi sama in roƙi Ubangiji shi kaɗai, wa da hula sharika lahu. Saboda na san shi kaɗai ne yake da komai. Kuma tun ina ɗan ƙarami mahaifina yake ja min kunne akan duk abin da zan yi, in yi gaskiya kuma in riƙe amana, in ji tsoron Allah. Kuma ya gaya min cewa a duk halin da na samu kaina in yi haƙuri in miƙa al'amurana ya zuwa Ubangijina. Mahaifina ya gaya min cewa zan iya manta komai, amma kada in manta ambaton Ubangiji safe da rana da yammaci da kuma cikin dare. Kuma na yi koyi da kyawawan aiki, in yi hani da munanan aiki. Saboda faɗin Allah Ta'ala a cikin Alkur'ani mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal muminuna wal muminati. Muminai maza da muminai mata. Ba'aduhum awliya'u ba'ad. Shashin su majibincin shashin juna ne. Ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki. Wayan hauna anil munkar, kuma suna hani ga mummuna. Annabawa da salihan bayi sun fuskanci kaskanci a ƙoƙarinsu na faɗakantar da mutane umarnin Allah. Ballantana ni Umar Hashim da ba kowa ba. Na rantse da girman Allah, ba ina ƙoƙarin cure asusai bane ba don muradin kaina. Sai domin tsere da dukiyar wannan ma'aikata da kuma tsirar da masu cin dukiyar wannan ma'aikata ba ta hanyar halatta.
Dakata Malam Umar Hashim. Kafin ka zo wannan ma'aikatan, haka muke gudanar da aikinmu, babu wata matsala. Babu wani ma'aikaci da ya taɓa yin kukan cewa an zalunce shi. Da ni da ma'aikatana dukanmu 'yan uwan juna ne. Kaga Malam Umar, mun san ɗaukaka kake nema, kuma Allah ya baka. Amma kuma rashin godiya yana neman jefa ka cikin dana sani.
To amma Hajiya.
Dakata. Na san abin da za ka faɗa. Ba ma ni ba, kowa a cikin ofis ɗin nan ya sha jin fatawarka. Wanda kuma a yanzu mun gano ka, kawai kana ci da addini ne.
Ko masu ci da addini wutarsu daban take. Kana gaya wa mutane Allah domin su yadda da kai. Amma kuma kai ɗaukaka kake nema. To amma yau za ka girba abin da ka shuka da hannunka.
Har inda a ce ba ɗaukaka kake nema ba, sanda ka zo da wannan tsarin, me yasa baka shigar da shi ƙarƙashin wannan ofis ɗin ba? Ka shigar da shi ƙarƙashin ofis ɗinka.
Abin da yasa na shigar da shi ƙarƙashin
Dakata, kana da matuƙar wayo. Shi yasa duk wata maganar da za ka yi sai ka sako Ubangiji a ciki domin ka kashe mana jiki. Amma yanzu mun gano ka. Ko ba ku gano shi ba ne?
Mun gano shi.
Malam Kabir, ina so ka miƙe tsaye ka karyata Umar Hashim akan abin da yake faɗa.
Malam Umar Hashim, duk abin da ka faɗa iyaka bakin kai bai kai cikin zuciyarka ba. Saboda ina da dalili kuma ina da hujjoji.
Za su gyaru insha Allah.
To ta yaya?
Ta yadda idan mun gyara, kuma ko a yanzu inda za mu gyara, Allah zai taimake mu. Amma ina so ku sani, muddin muka bar gaskiya ta je ƙasa, muna ji muna gani, kuma muna da ikon da za mu taimake ta. Amma kuma ba mu agaza ba, to daga cikinmu babu wanda zai kai labari. Shin za ku taimaki gaskiya?
Eh, za mu taimaki gaskiya.
Insha Allah.
Za ku taimaki gaskiya?
Za mu taimaki gaskiya insha Allah.
Za ku taimaki gaskiya?
Za mu taimaki gaskiya insha Allah.
Za ku taimaki gaskiya?
Za mu taimaki gaskiya insha Allah.
To alhamdulillah.
Ya tabbata cewa a cikin hukuncin Allah, in dai mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, bulala 100 za a masa. Wannan hukuncin kuma an yi kaidi a kan shi. Amma kuma idan wanda ya taɓa aure ko yana da aure ya zina, wannan jefe shi za a yi. To amma kuma sai ya zamana shi babban mutum ne, ko yana da kuɗi ko yana da wata alfarma. Hakan yasa ya bada wani abu aka canja wannan hukuncin. To shi wannan alƙalin da ya canza wannan hukuncin da aka bashi wani abu, to wannan abin da ya ba alƙali, shi kuma alƙali ya karɓi wannan abin ya canza wannan hukuncin. Shi wanda ya bayar sunansa rashi, wanda kuma ya karɓi rashawa ya canza hukuncin Allah sunansa murtashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrashi wal murtashi, mai rashawa da mai cin rashawa finnari, dukansu 'yan wuta ne. Ma'ana wanda ya bayar da rashawa da wanda ya karɓi rashawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukansu 'yan wuta ne. Haka kuma wannan doka take a cikin duk wata doka da kowane kamfani ko kuma wata hukuma ta kafa, muddin wannan dokar bata ci karo da dokar Allah ba. To duk wanda ya kare wannan dokar sai aka bayar da cin hanci domin canja wannan hukunci. To da wanda ya bayar da wanda ya karɓa sunansu 'yan rashawa.
Malam, ka rufe mana baki. Ba kai kaɗai ne mai wa'azi ba. Muna sauraron malamai da yawa masu wa'azi a gidan rediyo da kuma akwatin talabishin. Kuma ina so in gaya maka, wallahi yau kwananka ya ƙare a cikin wannan ma'aikatar. Ko ka ƙi ko ka so, sai ka bar wannan kujera.
Wannan takardar bari na aiki ce a wannan ma'aikatar. Kuma abin da nake so ki sani shine ba Umar Hashim ne matsalar ki ba. Girman kai da jiji da kai shine yasa kika mayar da jirgin ƙarfe ya zama jirgin leda. Amma kuma yanzu da kafafuwanki za ki shiga jirgin kwale-kwale, yayin da wata guguwa mai ƙarfi wanda nake kallonta a kusa da ke za ta zo ta kifar da ke. Amma zan baki igiya daga lokacin da yake cikin wannan yanayi, Ki ringa faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Idan sun bar aikin sai me? Ai mu ne masu rinjaye. Kuma muna tare da Hajiya mai izza.
Wanne ne yake faruwa?
Ranka ya daɗe, duka ma'aikata na wannan ma'aikata suna goyuwa da bayan gaskiya ne. Don haka mun yanke hukuncin cewa in dai aka rusa wannan tsari, to za mu bar aikinmu.
Ya za ku mun haka? Wannan fa matsala ce wadda ta shafe ni, ba matsalar ta shafe ku ba.
Wannan matsalar ba kai kaɗai ta shafa ba. Kuma ba wai muna yaƙi ba ne akan Umar Hashim shi kaɗai. Muna yaƙi ne akan gaskiyar Umar Hashim. Wannan shine dalilin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yau sannu.
Gashi. Dan Allah dan Annabi karanta yanzu yanzu nan.
Ok, ba damuwa. Mun gode. Me faru to? Ikon Allah.
Salamu alaikum. Sannu.
Okay.
Dan Allah ku yi ƙoƙari ku karanta yanzu yanzu nan. Na gode.
Wa alaikum salam. Yawwa. Okay.
Dan Allah ku yi ƙoƙari ku karanta yanzu yanzu nan. Na gode.
Okay.
Ni fa bana jin kodar duk abin da zai faru sai da ya faru a wannan kamfani.
Lawan, yanzu fa ba maganar gaskiya ake ba. Ana yin magana ne akan dokar kamfani.
Haka ne gaskiya. Ki amma duk abin da zai faru da kansu ne fa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya sanu. To ai wannan guda biyu ne sai.
Da Allah ku karanta yanzu yanzu nan.
Shekaru 10 kenan tun bayan kisan da jami'an sojojin Najeriya suka yi wa mabiya mazhabar Shi'a a garin Zaria na jihar Kaduna. A wannan lokacin an yi amannan ɗaruruwan mutane ne suka mutu, da dama kuma suka jikkata bayan zargin rundunar sojoji cewa mabiya Sheikh Ibrahim Zakzaky sun tsare masa hanya. Lamarin ya haddasa suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya, waɗanda suka zargi sojoji da amfani da ƙarfi fiye da kima. Shugaban dandalin tattauna al'amuran na ƙungiyar mabiya Shi'a a Najeriya, Farfesa Abdullahi Ɗanladi, ya ce duk da wucewar shekaru 10 tun bayan faruwar wannan mummunan lamarin, har yanzu ba za su taɓa yafe wa waɗanda suka.